Na so Sarkin Daura kawai ya ba Rara sarkin waƙar Sarkin Daura. Ka gane? Yanzu ni a gurina, ka ga sarautar Naziru? Da sarautar da aka yi ma Ala? Da sarautar da aka yi ma Adamu Hassan Nagudu? To na rantse da Allah, ni a gurina duk sun fi sarautar da aka yi ma Rara dacewa. Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma. In wasu sun maka daidai, wasu kausai sun saɓa ma. In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma, to sai komai ya wuce ba tare da ɓacin rai ba kuma.
Kuma ƙwarai. To, Malam Yahaya, cikin masana'antun nan sai ga mawaƙa da dama ana ba su sarautu. Idan ka duba Ala an ba shi sarauta, idan ka duba Adamu Hassan Nagudu an ba shi sarauta, idan ka duba Naziru Sarkin Waƙa an ba shi sarauta. Sai ga Rara ana ganin sarautar da aka ba shi kamar duk wani mawaƙi yana ƙarƙashin shi, kuma Sarkin Daura ya ba shi wannan sarauta.
Wannan magana ita ce magana da ta bani dariya. Babban abin da na so masu bibiyar abubuwan nan da suke faruwa su fahimta shine, ita dai sarauta suna ta tara. Akwai sarauta, akwai kuma dabara.
Wacce ce sarauta, wacce ce dabara?
Duk abin, misali bishiyar da babu ita, sai aka ce an ƙirƙirar mata reshe. Me sunanta?
To ai ni banza bakwai ne, ba Bahaushe ba ne.
To kaga bishiyar da babu ita sai aka ce ga reshen bishiya, ka san shiriri ta ce ai.
Na'am.
Mu a ƙasar Hausa ba mu da sarkin ƙasar Hausa. Ko akwai shi?
To ga Sarkin Daura?
Ga shi ka ce mai Sarkin Daura? Sarkin ƙasar Hausa ake magana ai. Ka ce sarkin ƙasar Hausa akwai shi? Babu sarkin ƙasar Hausa. To idan ba sarkin ƙasar Hausa, ya za a yi a samu sarkin adon ƙasar Hausa? Ya za a yi a samu wamban ƙasar Hausa, Sardaunan ƙasar Hausa bayan babu sarkin ƙasar Hausa? Ai babu wannan maganar sarautar ƙasar Hausa, ƙasar Hausa. An shafe maganar sarautar Hausa tun lokacin da bayan bayyanar jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ai haɓe ne wa'incan. Saboda haka aka kafa daular musulunci, a daular sarautar musulunci a ƙarƙashin Fulani, waɗanda tun daga lokacin maganar sarautar ƙasar Hausa ta shafe. To yaya abin da babu shi kuma za a yi mashi reshe? Da sarki na so Sarkin Daura kawai ya ba Rara sarkin waƙar Sarkin Daura. Ka gane? Yanzu ni a gurina, ka ga sarautar Naziru? Da sarautar da aka yi ma Ala? Da sarautar da aka yi ma Adamu Hassan Nagudu? To na rantse da Allah, ni a gurina duk sun fi sarautar da aka yi ma Rara dacewa. Saboda su an yi sarautu ne irin wa'inda tunanin kowa ma zai ɗauka.
Aka saba ji.
Ina so ka gane, a jihar Katsina ma fa ba Sarkin Daura ba ne ciyaman na majalisar sarakuna. Sarkin Katsina ne ke da wannan mukamin. To ya Sarkin Daura zai ce ya ba da sarautar sarkin ƙasar Hausa? Ko kuma wani abu na ƙasar Hausa ka ɗauka cewar wani abu ne mai inganci. A ni kawai ɗauka ne wannan wani irin lokaci ne muka zo da kowa in ya ga dama, kamar yadda kake creating ɗin contact. Ka gane, na neman ka nemi contact don ka ɗora a page ɗinka ya kawo maka followers mutane da sauransu. To haka yanzu abin ya zama malamai da sarakuna ma duka suna iya yi. A yanzu in aka ce Sarkin Daura zai naɗa sarkin kaza na Hausa, to na Kano ma zai iya naɗa. Ka taɓa ganin gwamna ya samar da SA na ƙasa?
Ba zai yiwu ba kenan.
To ba zai yiwu ba. Ka taɓa ganin gwamna ya samar da kwamishina na ƙasa? Ba zai yiwu ba. Sarkin Daura zai ba da sarautu ne na Daura. Duk wanda Sarkin Daura ya ba wani abu na ƙasar Hausa, wallahi hauragiya ce.
To amma abin tambaya a nan, duk wannan cece kucen da ake ba da sarautun nan, ana ganin ku mawaƙa ba ku yi shi ba sai da aka ba Dauda Kahutu wannan sarautar.
Ah, ni To ni kana jin ina magana akan wasu abubuwa? Ba na yi. Yanzu ma da ka zo ne ka same ni nake gaya maka, amma in ba dan haka ba ni ba za ka taɓa jin na ce komai akan surutan da ake yi ba. Amma na yarda da abin da na fahimta kuma ina amfani da fahimta ta, shikenan.
To ya kake kallon ya kamata su mawaƙa da suke ganin idan an ba su wannan sarauta kamar sun fi kowa iya waƙa ne, kamar sun fi kowa
Ita sarautar fa wani abu ne na singul. Ba sarauta ba ce. Yanzu in an baka sarkin waƙar Sarkin Kano, ba fa yana nufin kai ne shugaban mawaƙan Kano ba. Ita waƙar kanta aba ce mai zaman kanta. Misali yanzu ana iya yin biki ai ta kunna waƙa babu mawaƙin, Saboda ba fuskarsa ake so ba, ita waƙar kawai ake so a ji. Ana iya ganin mawaƙa a cikin taro sun cika amma ba a waƙa. Saboda mai fuskokinsu kawai ake so. Saboda haka ita waƙar zaman kanta take, su ma mawaƙan zaman kansu suke. Daga zaran kai waƙa ka sake ta, zaman kanta take. Saboda za ta iya isar da saƙo inda babu kai, inda baka taɓa zuwa ba. Kai kuma kana a inda kake, ba dole ta tafi da kai ba. So kaga da wannan nake so gane cewa in aka ba mutum sarkin waƙa, ba yana nufin shi shugaban mawaƙa ba ne. Sarkin waƙa kawai sarkin waƙa ne.
To a iya cewa kai ma sarauta kana jira ma kenan kai ma.
Shugaban mawaƙa. Wa?
Eh.
Ai, ni ba ni ababan nan.
Sarkin waƙa, sarkin waƙa, sarkin giwa.
So saboda haka ina so ka gane irin wayannan ababen da muke ciki zamani ne na kowa yana ƙoƙari wajen neman suna ko kuma neman wani abu da zai jawo masa abin magana. Wasu ma za ka ga haso suke, ko da abin da za a faɗa a kansu baya da daɗi, to su dai ai ta magana a kansu. Wasu ma haka suke so.
To amma kana ganin wannan abin me ya kamata a yi? Ku mawaƙa ku mai da hankali gurin baku sarautu ne, ko ku mai da hankali gurin isar da saƙo?
A'a. A'a, ba zan ara bakin su in ci masa albasa ba.
To kai Malam Yahaya Makaho.
Amma ni Malam Yahaya na fi ganin ita baiwar da Allah ya man ya zama mutane ne da yawa suke amfana da ita, ba ni kaɗai ba. To ta hanyar da mutane za su amfana shine abin da ya dame su, na san ya dame su, mafita suke nema, ni ma in taya su jimami, in kuma taya su nuna alhinin abin. Ka gane?
Na'am.
Saboda haka gudunmuwata ta ɓangaren waƙa in faɗa ba a kyauta ba inda ba a kyauta ba, inda aka kyauta kuma an kyauta. Wannan shine abin da al'umma suke buƙata, kuma wannan shine abin da mawaƙa ya kamata su yi. Amma matuƙar dama mawaƙi ya zaɓi kuɗi, to fa kar ku ɗauka zai kalli abin da ya dame ku. Matsalar ku ba za ta zama matsalarsa ba. Kar wani ya tunanin cewar ina maganar nan saboda wani. Wallahi billahi ba ni da abokin gaba a industry. Kowane mutum ina zaune lafiya da shi. Ba na jin haushin kowa, amma ban san ko akwai mai jin nawa ba. Ni dai ban jin haushin kowa. Amma dai ita gaskiya idan ta zo ko a ina ne, kana iya faɗar ta ba tare da wata manufa ba, kamar yadda wasu ba sa iya jin magana ba su yi mata fasara ba. Shi yasa ma na faɗa cewar ban da abokin gaba a masana'antar nan. Duk abin da na faɗa, na faɗa abin da ni a zuciyata shine ya dace, kuma haka nake ganin ya kamata.
To Malam Yahaya, muna godiya.
Na gode sosai.